Iran sun fahimci cewa rufe Strait of Hormuz ba shine zai ba da guarantee America su daina kai musu hari ba. Wato idan an tattauna su daina kai musu hari. Iran sun fahimci cewa yanzu manufan America shine America tana so ta yi destroying duk wani abin da ya rage wa ƙasan Iran, wato option da ya rage wa ƙasan Iran. Saboda Iran tana da option kaman guda biyar, ko da babu Strait of Hormuz, jirgin mai ɗinta yana wucewa ta Strait of Hormuz. Tana da wani hanyoyi da yawa, tana da land, hanyar wucewa ta ƙasa ta Pakistan inda za take kai mai Pakistan, Pakistan tana sai ta saida mata mai, tana da wannan hanya. Sannan kuma tana da Chabahar Sea Road, hanyar Chabahar, tana saida mai ta gun nan. Sannan idan kuka iya tunawa, jiya ƙasan America ta yi destroying ɗin critical infrastructure na ƙasan Iran, musamman hanyar jirgin ƙasa wanda ya connecting ɗin ƙasan Iran da Asia, China. America ta yi hitting ɗin wannan hanyar. Kun san dalilin da ya sa America ta yi hitting wannan hanyar? Tana so ta yi destroying duk wani option da ƙasan Iran take da shi. Wato duk wani daman da ƙasan Iran take da shi tana so ta yi option, sai ya zamana cewa ba abin da ya rage wa Iran sai dai kuma Strait of Hormuz. Strait of Hormuz kuma sai ya zama bata da daman da za ta rufe Strait of Hormuz saboda an destroying ɗin abin da ya rage mata. Wato hanyar wucewa ta land an yi destroying, railway, hanyar jirgin ƙasa an yi destroying, a Chabahar Sea Road an yi destroying ɗin shi. Sai Jask Oil Terminal wanda ya connecting ɗin pipeline inda tanker suke zuwa su karɓi mai, shi ma an yi destroying ɗin shi. Kaga ba abin da ya rage wa ƙasan Iran. Abin da ya rage musu shine su buɗe Strait of Hormuz jirage su wuce. Kaga ba su isa su karɓi kuɗi ba saboda me? Ba su da option. Option ɗin shine su bar kowane jirgi ya wuce saboda an yi destroying other option ɗinsu. Bayan ƙasan America ta yi destroying ɗin railway road da ya connecting ƙasan Iran to China, maza maza ƙasan Iran ta gyara shi. An ce a awa 5 ne ko nawa ne Iran ta gyara wannan abun, hanyar ta gyara shi. To amma gyara shi ba shi ne zai sa America ta daina kai hari wurin ba. In fact, ko an sa THAAD ne a gun, Terminal High Altitude Air Defense System, wato air defense system, ko an dasa a gun, America ba za ta daina kai hari ba. America za ta ci gaba da kai hari because harin da ƙasar America ta kai jiya ya nuna cewa America ba za ta daina kai hari ƙasan Iran ba, because America ta kai hari a critical infrastructure, ta kai hari a hanyar jirgin ƙasa, ta kai hari a, in fact, kamar yadda na muku bayani na ce muku power plant na ƙasan Iran, Iran sun ce ya kama da wuta na Bushehr. Har nake faɗi wayansu suna ƙarya ne, wayansu zai ga wani shi ba tsayawa yake karatu thoroughly ba, amma sai ya zo ya musanta ka ya ce maka wai ƙarya ne. Shi ba zuwa yake yi bincike ba ya yi karatu, amma sai ya zo ya ce maka, in ka faɗi magana sai ya ce maka ƙarya ne. Amma irin wayannan mutanen ban cika damuwa da su ba. So shi ne manufan ƙasan America. Ƙasan America shi ne tana so ta yi destroying ɗin options da ya rage wa ƙasan Iran. A'a, hanyar wucewa ta ƙasa ne wanda yake connecting ɗin tsakanin ƙasan Iran da Pakistan, wanda Iran take tura motocin mai ɗinta Pakistan take saida masa, ta yi destroying ɗin shi. A'a, hanyar jirgin ƙasa ne wanda take saida mai ɗinta zuwa China, ta yi destroying ɗin shi, because na gaya muku 80% na mai ɗin ƙasan Iran yana zuwa China ne. Sannan kuma Chabahar Sea Road ta yi destroying ɗin shi, ta je ta tare. A'a, Jask Terminal pipeline da yake connecting wanda manya-manyan motocin da suke zuwa su sha mai ake suke zuwa siyan mai, shi ma a yi destroying ɗin shi. Kaga ba abin da ya rage wa ƙasan Iran sai dai ta buɗe Strait of Hormuz, kuma kaga ba za ta karɓi levy ba, ba za ta karɓi kuɗi ba, sai dai a wuce. To abin da Amerika take so ta yi wa ƙasan Iran, amma Iran ta gane. Civilian government na ƙasan Iran, kamar yadda na gaya muku cewa akwai gwamnatin IRGC, akwai civilian government. Even though civilian government suna under IRGC, because IRGC is the highest political position a ƙasan Iran. Sun fito sun ce they have only one options da ya rage musu. Kun san da sati 2 da ya wuce IRGC sun fito sun yi bayani, suka ce Idan Amerika ta ci gaba da kai musu hare-hare, to fa basu da wani option da ya rage musu shine su mallaki makamin nuclear bombs, kuma za su harba shi a tsakiyar yaƙi. To yanzu kuma civilian government, wanda su kuma they are under IRGC, because IRGC is the highest position a ƙasar Iran, because su suke naɗa duk wani muƙamin siyasa, duk wani muƙamin siyasa, political position, IRGC ne suke naɗawa. Su suke naɗa shugaban ƙasa da sauran komai da komai su suke naɗawa. Sun fito sun ce idan Amerika suka ci gaba da kai musu hari, to basu da wani option da ya rage musu shine 440.9 kilograms na uranium enriched da suke da shi. They have no option than to make it to 90% purity, su yi making bomb na nuclear bombs kamar yadda suka faɗi. So ka ga wannan IRGC ne suka yi bayani 3 weeks ago ko 2 weeks ago. Yanzu kuma civilian government sun yi bayani. It mean cewa they have finalized ko kuma they have made the bomb, sun already sun yi bomb ɗin, ko kuma sun already sun yi bomb ɗin, suna jiran lokaci ne kawai su yi testing ɗin, su gwada bomb ɗin wa duniya ta san cewa yanzu suna da bomb. Saboda shi ne sun riga da sun gane shi cewa wannan shi ne guarantee da Amerika za ta daina kai musu hari, Isra'ila za ta daina kai musu hari. Kun ga abin da Minister of Defense na ƙasar Isra'ila da kuma Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da Israel Katz, Ministan ƙasar Isra'ila, suka faɗi a jawabinsu, suka ce za su yi resuming, za su koma yaƙi da ƙasan Iran, saboda yaƙi da ƙasan Iran bai ƙare ba. Saboda policyn ƙasan Isra'ila shine ya hana ƙasan Iran mallakan makamin nuclear bombs, shine policyn su. Su policyn su, manufansu shine kar Iran, ko da yarjejeniya ko ba yarjejeniya, Iran dai kar ta mallaki makamin nuclear. So now kuma civilian government sun fito sun ce fa ba su da option da ya rage musu ba, abin da ya rage musu a yanzu shine su mallaki makamin nuclear, shine zai ba da guarantee America su daina kai musu hari. So yanzu dai Iran ta yi finalizing already, da civilian government da IRGC sun yi finalizing cewa the only option da ya rage musu, in ba haka ba wayannan mutanen za su ci gaba da kai musu hari a critical infrastructure. Sun kai musu hari a hanyar jirgin railway road, hanyar jirgin ƙasa. Sun kai musu a power plant, a Bushehr power plant. Sun kai musu a Chabahar port, tashan jirgin ruwa na Chabahar. Sun kai musu a Imam Chabahar Hospital, a asibitin Chabahar na hospital sun kai musu hari. To me ya rage? Babu inda ba za su kai musu hari ba. The only option da suke da shi shine Iran ta mallaki makamin nuclear. That is the options.